Ma assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kan labaran. Babbar kotun tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Ƙungiyar dillalan man fetur sun goyi bayan gwamnatin Najeriya wajen cire tallafin man fetur a shekara ta 2022. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayar da umarnin gaggauta buɗe layukan waya a wuraren da aka rufe a jihar. 'Yan sanda sun kama wata mata da ke rarrabawa 'yan bindiga makamai a dazukan Zamfara, Kaduna, Sokoto, Kebbi da jihar Niger. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu ɓullar sabon nau'in cutar corona a faɗin duniya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 22 ga watan Rabiu Thani shekarar 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 miladiya, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda da suka addaba ƙasar. Hakan ya biyo bayan sahalewar da gwamnatin ta samu daga babbar kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin alƙalin kotun Tayo Tayo. Kotun ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda a ranar Juma'a. Gwamnatin tarayya ce ta shigar da ƙorafi tare da neman sahalewar hakan a hukumance domin ganin an kawo ƙarshen 'yan bindigan. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami San ya ce bayar da damar da gwamnatin ta yi na ayyana, wato bayar da damar da kotun ta yi na ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda zai taimaka wajen kawo ƙarshen su. Gwamnatin ta nemi damar hakan ne don ɗaukar mataki na yaƙi da ta'addanci domin kawo ƙarshen al'amarin da aka ɗauki tsawon lokaci ana yi. Amma a ɓangaren sanannen malamin nan da ke ƙoƙarin shiga tsakanin gwamnati da 'yan bindiga Sheikh Ahmad Gumi ya ce ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda ba zai sauya komai daga abin da ake fuskanta a ƙasar ba. Gwamnatin jihar Filato ta shirya domin tunkarar barazanar ɓarkewar cutar lasa da cutar amai da gudawa a jihar. Kwamishinan lafiya a jihar Nimkong Ndam shi ne ya sanar da haka a yayin da yake ganawa da 'yan jarida a jihar. Ya ce gwamnatin jihar ta aike da jami'an lafiya jihar helikwatar, wato zuwa helikwatar hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa NCDC a Abuja domin samun horo akan yadda za su tafiyar da al'amuran mutanen da ke ɗauke da cutukan. Kwamishinan ya ƙara da cewa a yanayin sanyi sukan fuskanci ɓarkewar annobar cutar lasa a jihar. Ya ce mutane a jihar na yawan amfani da namun daji musamman dangin ɓeraye, wanda hakan ke silar ɓarkewar cutar. Kuma yanayin sanyin na ɗauke da ƙura da iska wadda ka iya yaɗa cutar da ke jikin dangogin namun dajin da ake iya ɗaukar cutar a jikinsu, musamman bayan an gasa su. Kwamishinan ya ce bayan mutanen da suka samu horo, wato suka tura su domin samun horo, sun kammala samun horon, za su shirya horo ga ma'aikatan lafiya matakin farko domin su masu a ba su horon akan yadda za su tafiyar da al'amuran masu cutar idan an samu. Ma'aikatar lafiya, wato ma'aikatan lafiya da za a baiwa horon a jihar sun shafi na dukkanin ƙananan hukumomi 17 na faɗin jihar. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya ta goyi bayan gwamnatin tarayya wajen cire tallafin man fetur da ake shirin yi a shekarar 2022. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa Chinedu Okoronkwo shine ya sanar da haka a ranar Juma'a. Ya ce ƙungiyar na goyon bayan tsarin duba ga sabuwar dokar man fetur wadda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu. Ya ce cire tallafin zai bayar da dama ga 'yan kasuwa domin bunƙasa kasuwancinsu ta yadda musamman a wancan ɓangare. Gwamnatin Najeriya ta ayyana shirinta na cire tallafin man fetur ɗin a shekarar 2022. Sannan ta gabatar da ƙudurin bayar da tallafi ga 'yan ƙasar mutane miliyan 30 zuwa 40 waɗanda aka ce za a baiwa naira 5,000 kowannensu domin rage raɗaɗin tallafi, wato cire tallafin. A ɓangaren majalisar dattawan ƙasar kuwa ta ce babu wani ɓangare a kasafin 2022 da zai bayar da damar rabawa mutane wannan kuɗi. Shugaban kwamitin lura da kasafi a majalisar shine ya bayyana haka a makon da muke gab da bankwana da shi, tare da cewar kuɗin tallafin da aka shirya baiwa mutane ya zarce tallafin man fetur da gwamnati ke bayarwa.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci jama'a su dinga kiyaye dokokin hanya, musamman masu tuƙi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne ya buƙaci hakan yayin da yake ƙaddamar da wani dogon titi mai nisan kilomita 304 a jihar Sokoto. Muhammadu Buhari, wanda ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami ya wakilce shi, ya ce gwamnatin ta mayar da hankali domin cika alƙawuran da aka ɗauka a wadda ta yi a yayin yaƙin neman zaɓe. Ministan ya lissafo wasu manyan dokoki da mutane ke karyawa wanda ke haifar da haɗura da sauran abubuwan da suka shafi rasa rayuka ko dukiya akan hanya. Daga cikin dokokin da ake yawan karyawa akwai gudun wuce sa'a, ɗaukar kaya da suka zarce ƙa'ida, ajiye ababen hawa a gefen titi saɓanin wurin da aka tanada domin ajiye su, da kuma zubar da fetur da dangogin man a kan tituna. An ƙaddamar da titin da ya tashi daga Sokoto zuwa Tambuwal ya tafi har Kontagora sannan ya zarce Makera. Minista Malami ya ƙaddamar da titin ne a ranar Juma'a. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin yaɗa labarai da shirye-shirye na Matashiya TV a nan Kano. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayar da umarnin buɗe layukan waya da aka toshe a jihar. Kwamishinan al'amuran tsaro a jihar Samuel Aruwan ne ya bayyana haka, yana mai cewa an bayar da umarnin gaggauta buɗe layukan saboda dalilai na tsaro. Gwamnatin jihar ta toshe layukan waya a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar a wani salo na ɗaukar mataki akan 'yan bindigan da suka addabi jihar. Wannan shiri dai wanda mafi yawa daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya suka ɗauka mataki ne da wato da suka bi bayan shawarwari daga jami'an tsaro. Gwamnatin jihohin sun ɗauki matakai daban-daban kamar hana siyar da mai a galan ko jarka, sai kuma wato hana sayar da shi a gefen titi da kuma hana cin kasuwannin mako-mako. Haka kuma gwamnatin jihohin sun bayar da umarnin toshe layukan waya a ƙananan hukumomin da abin ya fi azara, a yayin da a jihar Zamfara aka toshe dukkanin jihar sai Gusau da aka buɗe daga baya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wata Fatima Lawali wadda take kaiwa 'yan bindiga makamai a jihohin Zamfara, Katsina, Sokoto, Neja, Kebbi da Kaduna.
An kama matar ɗauke da harsashe masu tarin yawa a gada biyu da ke ƙaramar hukumar Bungudu a jihar. Ta ɗauko harsashen ne daga ƙauyen Dabagi a jihar Sokoto, kuma za ta kai wa yaran babban ɗan bindigan nan mai suna Alero a jihar Zamfara da sauran maƙotan jihohi. Matar da aka kama tana ɗauke da sinki-sinki na harsashen bindiga ƙirar AK-47 guda 991. Jami'an 'yan sanda na musamman daga Abuja ne suka kama matar, wadda ta daɗe tana kai wa 'yan bindiga makamai. Sannan an kama wani mai suna wato Babuga Abubakar, wanda ke da alaƙa da babban ɗan bindiga Lawali na Eka, bayan samun bayani a kansa. Ana zargin mutumin da haɗa kai da 'yan bindiga wajen satar dabbobi da sauran ayyukan ta'addanci. An kama mutumin ne a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, bayan samun bayanan sirri akan alaƙar sa da 'yan bindiga. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanar da bullar annobar corona nau'in Omicron wadda ta bayyana a ƙasar Afirka ta Kudu. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Asabar, wadda ta ce sun samu rahoton bullar sabuwar nau'in cutar a ranar 24 ga watan Nuwamba da muke ciki. An samu wasu ɗauke da cutar wadda hatsarinta ya zarce dukkanin nau'in cutar corona da aka sani a baya. An fara samun masu ɗauke da nau'in cutar ne tun a ranar 9 ga watan Nuwamban da muke ciki. Tuni aka aike da dakarun da ke bibiya tare da bayar da shawarwari domin ci gaba da bibiya akan nau'in cutar domin fitar da cikakken bayani a kanta. Hukumar ta ce za ta ci gaba da bibiya tare da tattara bayanai a kai, sannan za ta bayyana wa jama'a halin da ake ciki idan akwai buƙatar hakan a nan gaba. Sannan hukumar ta shawarci al'umma da su ci gaba da bin dokokin kariya daga kamuwa daga cutar corona domin rage yaduwarta a cikin jama'a. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin duka amun abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim da Amina Tahir Muhammad Riskuwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu haɗu a ranar Litinin idan Allah ya yarda. Mu kwana lafiya.